Ita ko wannan matar da kake gani, ita Hannatu Musa Musawa, ai zaka ga cewa bata da touch, wato bata da touch da talaka sosai. Shi Ahmed Musa Ɗangiwa kusan ai ya ma fita amfani, ka gane? Saboda ko ba komai, ina tabbatar maka mutanen da suka ƙaru da shi bisa wannan kujerai, ka gane, sun fi mutanen da suke ƙaruwa da ita wannan matar da aka ba minista. Jar gaba shi dama ga aiki na mulki ko na siyasa ko na muƙami misali, an san cewa mutum baya zama permanent, wato ya zama yana zaune wurin dindindin. Dole wata rana sai an canza mutum ko kuma sai ya bar wurin, ya Allah ko a tada shi daga wurin a matsa da shi gaba, ko kuma a canza shi gaba ɗaya ya zamana cewa an maido shi gida ya huta. To dama wannan abun an gaji wannan.
To amma za ka ga kusan saukewar shi ta zo da cece kuce a jihar Katsina, ra'ayoyi dai mabambanta dai za ka ga ana bayyanawa.
Haka.
Ya kake ganin wannan?
Wato cece kuce da ake ta yi a Katsina game da sauke shi, zaka ga mutane wasu, dole akwai mutanen da suke nuna alhini, wanda especially mutanen da suke kusa kusa da shi. Amma dai mafi yawancin zance zaka ga mutane kaman ana murna, ana farin ciki da cewa ya dawo gida. Kuma wani abun ma zaka ga wani abun mamaki, zaka ga har 'yan cikin jam'iyyar tasu, ka gane, akan an samu irin waɗannan abubuwan.
To amma me yasa kake ga ake murna dawo shi?
Wato abin da yasa, wato ka san shi ɗan siyasa, wato mutane suna kallon shi duk irin kujerar da yake zaune, ko ta zaɓe ko ta appointment, mutane suna ganin kamar yana tafiya ne da guminsu. So idan ya tafi ya zamana cewa expectations ɗinsu, wato abin da suke tsammani, bai riƙa yi masu shi ba. Abinda kuma mostly mutane suke tsammani idan mutum ya tafi ya zama dan aka bashi kujera, especially babbar kujera kamar minista, mutane suna kallon shi ya kamata ya zo ya riƙa taimaka masu, taimako ta hanyar ko ya ba su kuɗaɗe ko ya yi masu wata hanya wadda za su samu misali kwangiloli. Saboda kamar misali zaka ga ai duk jihar da mutum yake zaka ga akwai 'yan kwangila, wasu suna a jiha, wasu suna a federal government, wanda kamar shi irin mukamin da ya samu, wasu suna da expectation cewa za su je su samu kwangiloli. Sannan kuma shi ɗan siyasa dole ne sai ya zo ya riƙa taimakon mutane ko kuma ya riƙa samun mutane aiki, because an sani cewa ideally a siyasance maganar samun aiki ya kamata a ce an bar natural course, wato ana ɗaukar mutane bisa cancanta. To amma a tadar Najeriya an riga an san cewa duk wanda ya samu wani babban mukami, especially irin mukami na minista, so dole sai ya zo ya rage wato matasa marasa aikin yi daga inda ya fito. So zaka ga cewa matasa suna da, ba a cewa kwata-kwata kamar Ɗangiwa bai ɗauki mutane ba, bai rasa ɗaukar mutane, amma dai majority mutane suna ganin cewa kamar bai ɗauki mutane ba. Masalan, saboda ka san ba shi kaɗai aka taɓa yin minista ba. Lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayi Malam Muhammadu Buhari, ai an yi minista wanda daga nan Katsina, ko Hadi Sirika misali. Zaka ga cewa mutane da yawa suna ta tsokaci cewa ai lokacin da shi Sanata Hadi Sirika yana minista, an samu mutane aiki a NAMA, an samu masu a airport, an samu masu a ina ne, duk dai waɗannan agencies ɗin wa hukumomi wanda suke ƙarƙashin wannan, wato ita hukumar tashi.
To ban katsi numfashin ka ba, a ganin yanzu ba shi kaɗai ba ne minista, jihar Katsina tana da ministoci biyu. Akwai ita ministan raya al'adu ta ƙasa, Hannatu Musa Musa. Sai ga shi ba abin ba ita ya shafa ba, ga wanda ya shafa. A iya cewa ta shi taka rawa ne yasa ganin abin da ya kuma tunda dan al'umma ake.
Wato abin da zaka lura ma, ai idan ana magana irin wannan, za ga cewa shi Ahmed Musa Ɗangiwa kusan ai ya ma fita amfani, ka gane? Saboda ko ba komai, ina tabbatar maka mutanen da suka ƙaru da shi bisa wannan kujerai, ka gane, sun fi mutanen da suke ƙaruwa da ita wannan matar da aka ba minista, ka gane? Saboda a jiya, I think jiya na yi fira da wani babban mutum, yana gaya min cewa Ahmed Musa Ɗangiwa, wato a aiki irin na Minister of Works, Minister of Housing, sorry, Minister na gidaje, an daɗe ba a yi minista wanda ya aiki na gidaje kamar shi ba, ka gane? Abin da yake gaya min kenan. Ya ce min amma magana ta mutane su yi ɗegiya.
Wato su yi gungu su tafi Abuja, su je su tadda shi, misali ya sauke su a hotel ko ya sauke su a wani guest house, ya ci gaba da hidima da su. Bai san wannan ba, saboda shi yana da wani philosophy, ka gane, wanda mutane suna ganin shi kamar bature ne. Amma duk da haka, ita siyasa, duk irin philosophy din mutum na wani turanci ko wani menene, dole zai aje shi ya zo ya riƙa ba mutane ragon suna, ya zo ya riƙa ba mutane, misali idan za a ta yi a cikin azumi ya raba kaza, da sallah ya yi kaza. Shine ta da siyasar, wato ba ma Katsina ba, kusan Najeriya, arewacin Najeriya gaba ɗaya. Ita ko wannan matar da kake gani, ita Hannatu Musa Musawa, ai zaka ga cewa ba ta da touch, wato ba ta da touch da talaka sosai. Ita elite ce ai, ka gane?
Ba ta da alaka da talakawa.
Ba ta da alaka da talakawa sosai. Shi yasa zaka ga wani lokaci ai mostly idan ta zo Katsina, zaka ga su wane ne, wani irin gungun gungun talakawa, matasa ne ko tsofaffi ko dattawa wanda take hudda da su, zaka ga babu. Matan nan ita da kake gani, zaka riƙa lura kamar baturiya ce, ka gane? Wato turanci ya riga ya shige ta. Ina ganin kamar kila ba nan ta tashi ba, ko kuma ba nan ta karatu ba da sauransu. Za ga ko magana ai take yi, zaka ga yawanci maganganunta ta fi iya ma magana da turanci akan da Hausa. Shi kanshi wannan abun yana nuna maka cewa alaƙarta wato da tradition da foundation ɗinta, wato mutane, wato zai yi ƙaranci. Kuma idan za mu iya tunawa, kamar ta taɓa fitowa ai takara, ina jin ko a AC ne ta taɓa fitowa takarar member na National Assembly. So zaka ga idan za a je a duba irin ƙuri'un da ta samu a constituency ɗinta, ka gane, wannan shi kanshi zai iya translating a ga cewa shin wannan matar tana da wato grassroots sosai? Za a gabata da shi. So irin wa'annan dama, ka gane wani abu, za ga sun samu dama ne suka zama, ko kuma aka ba su irin wayannan mukaman, ba dan saboda grassroots ba, zan saboda abin da suke ma wato al'umma ba, ya zama na cewa al'umma na buƙatar su, suna son su, ka gane? Unlike yanzu, ai kaga yanzu kamar appointment din da aka yi ma shi wannan wanda ya canji shi Ahmed Musa.
Kafin mu je nan, kafin mu je gurin wannan a canji da aka yi, shin yanzu ganin a nan jihar Katsina kana daga cikin masu bibiya al'amura, wanda kusan tun da aikinka ya shafi dai abin da ya shafi harkokin siyasa ne, wanda kai malami ne, ita kawo yanzu ita Hannatu Musa Musa, babu wani abubuwa da kuke ganin wanda za a iya cewa gashi ta yi wa jihar Katsina matsayi ta na wakiliyarsu a gwamnatin tarayya?
Wato gaskiya ba ni dai a iyakar tunanina ko kuma iya jiye-jiye na wajen mutane, ba ni iya ce maka ga wani abu wanda za a ce maka wannan minista ta kawo shi a jihar Katsina, ka gane? Hasali ma dai za ka fahimci cewa idan mutane ma za ka ga tana ɗaya daga cikin ministocin da za ga mutane suna tsangwama, ka gane? Kuma idan ka ga ana tsangwamar ɗan siyasa jargaba, so za ka ga cewa abin hannun shi yana ƙarancin zuwa, ka gane, ga al'umma. Sannan kuma ma dole ma abin hannunta ma ya ƙarancin zuwa ga al'umma. Sannan kuma za ka ga cewa mutum nawa ta samar ma aiki? Dole wani a samu irin waɗannan gaps ɗin, ka gane? Saboda ita ɗin nan wato kawai ta taho ne daga sama, mutane ne ta sani, tana da alaka da elite, wato mutane masu madafan iko can sama, ka gane? So wannan alaka ita ce ta kawo ta haka.
To a siyasance irin wannan, ya hakan zai shafi mai gidanta wanda kila take wakilta, kila duk sanda za ta je kila ta gaya mashi komai na tafiya daidai, ya haka zai wannan alaka ta da talakawa, kamar yadda ka faɗa, zai shafi harkar tafiyar da gwamnatin mai gidanta, kila musamman in zaɓe ya zo?
Wato idan zaɓe ya zo, ka gane, duk da cewa yanayin wato mutane masu zaɓe, wato talakawa, yanayin talakawa, zaka ga language, wato harshen da suke ganewa, magana da suke ganewa, ba suna gane maganar ɗan siyasa bane idan yayi magana, suna gane maganar ɗan siyasa ne kan abin da ya basu. Kaga idan zaɓe ya zo, idan suka ta zo ta bada kuɗi, akwai tendency ɗin mutane su bi. Amma kuma yanzu talaka, kusan hankalin talaka ya dawo jikin shi, ka gane? Ba lallai bane ta zo misali ta bada kuɗi a constituency ɗinta ya zama na an bita, ka gane? Saboda talaka ta ya kawo wuya abubuwan da ke faruwa, especially bai yiwuwa mutum ya shekara 3 ko shekara 4 yana bisa mukami, yana samun lagwada, ka ga rayuwar shi ta canza, amma kai sai dai kullum ya zo ya maka ƙarya, ko kuma idan ba zai ƙara dawowa ba sai lokacin zaɓe ce zai ba kuɗi. So wato alaƙarta, wato ta dawo ta nemi wato ƙuri'a, ko ta nemi mai gidanta ƙuri'a, ko kuma ita ta tsaya, wato yana da wahala ya haifar da ɗa mai ido, ko kuma ya haifar mata da irin abin da take so. Saboda in dai har tana son irin waɗannan abubuwan, dole sai ta zo ta gyara, ba ma da constituency ɗinta ba. Ai ita yanzu Katsina State ita ce constituency ɗinta a matsayinta na minista. So ya kamata a ce ta kawo wani abu Wanda zai inganta rayuwar al'ummar jihar Katsina, ka gane, ko ta kawo shi a aikace ko kuma ta kawo shi a hannance, wato ya zama na cewa hannunta yana shiga cikin aljihunan mutane. Shine maganar siyasar da ake yanzu.
To kusan tun da ka bayyana shi tsohon minista Ɗangiwa da aka sauke, ka dan faɗi wasu abubuwa da yi, ita kuma wannan gashi kusan a binciken ka baka gane wani, baka faɗi wani abu na alfanu wanda za a ce Katsina ta amfana da shi ba. So a ganin ka, ya aka yi aka sauke shi wanda ake ganin kila ya taɓuka wani abu, ga kuma wanda ba taɓuka wani abu ba?
Wato ka san al'amari na siyasa, wato suna abubuwa ne, wato wasu wani lokaci a lulluɓe ake yin su. Akwai abubuwan da ba a bari a bayyana, ka gane ko? Wannan abun ni dai ina ganin cewa ita kamar ta fi shi fada ne, wato ta fi shi magabata, misali a fada shugaban kasa, ka gane? Saboda ai zaka ga cewa ko ba komai Ɗangiwa wannan, duk da mutane suke wannan cece kucen, ai ba za mu ce completely ba mu ba mu ga abin da yayi ba. Kamar misali, kamar yadda nace, ita wannan ba mu ga abin da ta yi ba. Ai yanzu can kusa da university akwai gidaje kusan guda ko 500 ne ko 200 ne, I think, an dai gidaje wannan Renewed Hope din, wanda na tabbatar da cewa kawo waɗannan gidajen ai ya taimaki mutanen talakan Katsina, saboda ko ba komai mutanen da ke Ɓatagarawa da gewayen Ɓatagarawa nan wurin, ai su suka zo suka yi wannan labour din. Sannan kuma akwai mutane waɗanda suke riƙa kawo saide-saiden su lokacin da ake wannan aikin. Sannan kuma na tabbatar da cewa yanzu idan ka tafi zaka samu mutane na wannan area din wanda su ne kila suke gadin wannan wuraren. So kaga at least a nan wurin shi za a iya cewa ga abin da yi. So kaga shi ya ɗanyi wani abu kenan, amma tana yiwa fadar shi bata kai ta kawo ba, saboda zaka ga ai yadda ita yanzu wannan minista Hannatu Musawa take a baza capacity, yadda ake cewa yanzu yadda take baza capacity, wato a federal government da fadar shugaban kasa da manya-manyan dakarun wato gwamnatin Najeriya, zaka ga cewa kaman ta fi shi uwa a gindin murhu.
To amma wai idan za a naɗa minista, me ya kamata da yi mahukunta su gani ne, tunda shi wakili ne na jiha a gwamnatin tarayya?
Wato Jargaba, shi minista da kake ganin shi ba ƙaramin mutum ba ne. Wato minista yana cikin executive, Federal Executive Council, wato yana cikin mutanen da ake, wato kamar me zan ce maka, mutanen da suke yanke hukunci duk sati, suke yanke ma mutum sama da miliyan 200 hukunci kan yadda za a tafiyar da wato mulkin su. So kaga a nan wurin ya kamata ya zama idan za a ba da minista, ya zama an ba da minista wato wanda mai ilimi, wanda ya san abin da yake. Sannan kuma idan aka dawo maganar siyasa, ya zama cewa wanda duk za a tura ya wakilci jama'a irin wannan wurin, ya zama mutum ne wanda wato mutane suke jin daɗin shi, suke yake kyautata ma mutane, suke kuma hulɗa da shi, ka fahimce ni? So shine irin waɗannan mutane ya kamata a riƙa ba minista, wanda idan suka je ba za su ba mu kunya ba. Sannan idan suka je za su riƙa waiwayo irin matsalolin da ke akwai a nan, misali jihar kamar misali Katsina, irin matsalolin da ke akwai, ya Allah na aikin matasa ne, ya Allah na yadda ake tafiyar da yanzu. Kamar misali, kaga ba wai dole sai ministan ministry ɗin da kake aiki ba, ka gane? Idan ka san matsalar garinku, yanzu kamar Katsina, ai kaga ana matsalar wuta. Idan ya zama na cewa an samu minista wanda aka tura, ko da ministan wasanni ne aka tura, ya zama na cewa ya san matsalar wannan wutar, zai iya samun wani very good rapport da shi da wannan minista na wuta lantarki, yadda zai ga cewa Katsina ta samu ingantuwar wutar lantarki, ka gane? Wato irin waɗannan mutanen masu wanda kansu ya fashe, ka gane, ba wai suna tunanin kansu ba ne su kadai, ya zama cewa suna jin daɗi. A'a, mutane waɗanda suka damu da damuwar al'umma su ya kamata a riƙa turawa.
Dr. Yandaki, kwanan nan da aka sauke shi wannan tsohon minista, gashi kuma an naɗa wani sabo a daga nan jihar Katsina, Dr. Muttaka Rabe Darma. Kusan za ka ga bisa al'adar gwamnatin jihar Katsina, duk idan aka yi wani sabon naɗi na mukami daga gwamnatin tarayya ko har anan ma, za ga gwamnati takan hidda sanarwa na taya murna da makamantan haka. Amma rahotanni suna nuna kamar har yanzu gwamnatin jihar Katsina bata hidda wani statement, ma'ana bata hidda wata sanarwa bata taya murna ga shi wannan sabon minista. Me ya kake kallon wannan? Koko kun samu labaran an saki, koko ya kake gani?
Wato Jargaba, shi irin wayannan abubuwan da kake gani, wato abu ne na gwamnati wanda wani lokaci, kamar yadda na faɗa, wani lokaci wato suna da wata balulluɓa, ka gane? Kamar yadda ake ce ma oditoci, a ce odita ko baka san mutum baya faɗi, baka faɗi, ka gane? So ba lallai ba ne ita gwamnatin jihar Katsina, ka gane, a ce yanzu ana bashi, saboda ai confirmation ya tafi, ka gane? So confirmation ya tafi, tana yiwuwa kila gwamnatin jihar Katsina tana jira sai an yi swearing din, ko kuma kila ma su za su raka shi a tafi a rantsuwa, ka gane, sannan su sanar da sanarwar da ya Ibrahim Kaula shi ke fidda sanarwa ko. So tana yiwuwa kila sai after a rantsar da shi sannan za su yi wannan abin, ka gane? Amma za ka ga cewa mutane da yawa Suna ta gwada wato jin daɗin su ga bisa abun. Amma kuma na tabbatar da cewa ita ma gwamnatin jihar Katsina, no matter what, yadda ta ɓaci, dole za ta ji daɗin cewa an ƙara mai da ɗan jihar Katsina, saboda idan ita gwamnatin tarayya ta ga dama ko kuma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ga dama, ba lallai ba ne kuma dan ya cire ɗan Katsina kuma ya ƙara maido ɗan Katsina. So kaga wannan abun nan ɗin is a plus wato ga ita jihar Katsina, wanda kuma na tabbatar da abin da zai kawo ci gaba a jihar Katsina, in dai jihar Katsina, wato ita gwamnatin jihar Katsina, abin Katsina ce cikin ranta, dole sai ta ji daɗi. Kuma ina tabbatar maka yana da wahala a ce ba su yi mashi murna ba. Kuma ko ba su yi mashi murna ba, ai al'ummar jihar Katsina ta yi mashi murna, saboda zaka ga kafar sadarwa ta yanar gizo ɗin nan, zaka ga yadda ake ta wato nuna farin ciki, ka gane, da cewa kujerar dai bata bar gida ba, kuma da ta taho ta koma hannun mutumin da suke buƙata, suke so.
DW Hausa, Hausa, Hausa.